Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 60 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da sassafe, Mami da su Hidaya suka gama shiryawa zuwa Nigerian Army Reference Hospital da ke Kaduna. Mami na tsaye a parking space da Hidaya, Khalil ya ƙaraso tare da Farida. Mami ta ce, ba lallai a bar mu mu shiga gaba ɗaya ba, ku ɗauko makullin motar Junaid kai da Hidaya tafi tare. Ni kuma zan tafi tare da Farida, ya ce shi kenan. Daga haka ya juya ya koma ciki. Mami da ta jira har ya dawo da mukullin motar sannan ta buɗe mota tata motar. Da ke a kunne ta shiga, Farida ta shiga front seat suka bar compound ɗin. Khalil ya shiga motar Junaid ya kunna ya yi warming ɗin motar. Hidaya dai na tsaye fuskar ta babu walwala. Ko kaɗan bata ji daɗin wucewar da Mami ta yi suka bar ta ba. Ya ɗan daga kai ya kalle ta suka haɗa ido, sauke idonsa ya ce, "Kina jira ne in zo in shigar da ke motar?" Kin cewa komai ta yi ta ɗauke kanta ta turo baki. Bata ankara ba sai ji ta ya ɗauke ta cak, ta zaro ido a tsorace ta riƙe shi ta ce, "No, don Allah ka bari." Bai saurare ta ba ya rungume ta jikinsa ya zaga ɗaya side ɗin motar ya buɗe front seat ya ajiye ta a hankali yana kallon ta. Rufe fuskar ta ta yi da ƙafarta da sauri zuciyarta na bugawa. Ya yi murmushi ya rufe motar ya zaga driver seat ya shiga sannan ya ja motar suka bar gidan. Har suka isa asibitin ba ta yarda sun haɗa ido da shi ba, shi ma bai ce mata komai ba. Ya samu wajen fakin ya fakin a babban asibitin. Sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Wai kunya ta kike ji?" Ta saci kallonta suka haɗa ido. Ya yi murmushi ya ce, "Ki dinga cin abinci ko za ki ɗan ƙara nauyi domin yanzu ba ki da wani nauyi." Hararsa ta ya ce, "Kai ma ka dinga cin abincin, ai na ga ba ka ci da yawa." Ya ware ido ya ce, "Ai idan na ƙara cin abinci akan wanda nake ci, ke ce za ki sha wahala." Ta ce, "Ta yaya?" Ya buɗe motar ya sauka yana murmushi ya ce, "Za ki san ta yaya." Buɗe motar ta yi ta ma ta sauka. Khalil ya fiddo wayarsa ya kira Mami. Nan ta sanar musu masa suna accident and emergency ward. Hidaya na biye da shi suka nufi wajen Mami na tana zaune tare da Hajiya Amina da Hajiya Hauwa. Kowannensu ya yi tagumi sai su Rabi'a da suka ci kuka suka gode wa Allah. Khalil ya gaida su Hajiya Amina da ladabi, Hidaya ma ta gaishe su duk suka amsa. Khalil ya ce ya mai jiki, suka amsa masa da alhamdulillah. Khalil ya fita harabar asibitin ya zauna, Hidaya daina tsaye gefen Farida. Kowa na wajen damuwa ne ƙarara tare da shi. Bude ƙofar ward ɗin aka yi, likitoci suka fito ba a ɗau lokaci ba. Shirim ya fito ward ɗin. Har zai wuce ganin Mami ya tsaya ya gaishe ta. Mami ta amsa a hankali ta ce a mai jiki, ya ce alhamdulillah. Da damuwa ta ce, "Ba za a bari mu shiga ba ko?" Shirim ya gyaɗa mata kai ya bar wajen. Hidaya ta bi shi da kallo a hankali yake tafiya. Bai ta yi sauri ta isa inda yake cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Shirin, ya jikin Momi?" Ya ɗan kalle ta yana tafiya still ya ce, "Da sauƙi." Binsa ta yi har suka fito ya zauna kan concrete bench. Ta zauna a gefensa tana kallon shi. Ta ga damuwar da take tattare da shi. A hankali ta ce, "Ya Shirin, abin nata ya yi tsanani ne?" Bai ce mata komai ba ta dafa shi ta ce, "Kai min magana." Sai a sannan ya kalle ta a hankali ya ce, "Ki mata addu'a." Ta shiru tana kallonsa cikin sanyin murya ta ce, "Za a banni na ganta?" Ya girgiza mata kai cikin kwantar da murya ta ce, "Don Allah ka daina sa damuwa, insha Allah komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Allah zai ba ta lafiya kaji?"
Lokaci da hawaye ya taru a idonta jin ya ƙi cewa komai. Ta ce, "Ka ji ya Shirin?" Kallon ta ya amma ya kasa ce mata komai. Kamo hannunta ya a lokaci guda ya ce, "Ki ta da addu'a ke ma." Ta gyaɗa masa kai, daga haka ya miƙe. Pharmacy ɗin asibitin ya nufa. Hidaya ta bi shi da kallo, daidai nan suka yi ido huɗu da Khalil da ke zaune shi ma saman concrete bench ta side ɗin da take. Miƙewa ta yi a hankali ta nufe shi, yana kallon ta ya ce, "A jikin mom ɗin tasa?" Ta zauna ta ce, "Ya ce addu'a take buƙata." Khalil ya ce, "Allah ya sauke." A hankali ta ce, "Amin." Kama hannunta Khalil ya za ta ƙwace, ya ƙi sake ta. Ta shiga bin wajen da kallo kamar mara gaskiya. Murya can ƙasa ya ce, "Me kika tsara?" Ta ce, "Tsarin me?" Ya ce, "A kan bikinmu." Sunkuyar da kanta ta bata ce komai ba, yana kallon ta ta gefen ido ya ce, "Kin yi shiru." A hankali ta ce, "To ai ban sani ba. Sai abin da anti ta ce." Ya ce, "Okay. Jiya sai kika bar ni kaɗai a falo ko?" Ta ce, "Mami ce ta ce in je in kwanta." Murmushi ta bai ce komai ba, sai kusan 11 suka bar asibitin, har sannan kuma ba bari sun shiga ward ɗin da momi take ba. Abba kaɗai ne ya shiga sai shi Shirin. Duk iya duba-duban Hidaya ko za ta ga Shirin ba ta gan shi ba har suka bar asibitin. Gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya, sai da suka kusa gida Khalil ya kalle ta, ganin yanayinta ya ce, "Ko dai a mai da ke asibitin ne?" Ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Okay." Wani layi ya shiga yin reverse sannan ya ɗau hanyar asibitin, kuma wajen da zai iya parking ya samu a nan bakin titin asibitin ba tare da ya kalle ta ba. Tana kallon shi ta ce, "To za ka da ka ɗauke ni anjima?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To na gode." Daga haka ta buɗe motar ta sauka, ya dinga kallon ta har ta rufe motar, sannan ya ja motarsa ya bar wajen. Ta ƙarasa ƙaramin gate ɗin shiga cikin asibitin ta shiga bayan ta gaida sojojin da ke wajen. Da kafa ta ƙarasa har accident and emergency ɗin. Shirin ne kaɗai zaune saman kujera da ke gaban ward ɗin. Ya dinga kallon ta har ta iso ya ce, "Me kin manta wani abu ne?" Ta zauna wani kujerar ta ce, "A kawai ina son tsaya a nan ne." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, da yamma ai za ku dawo." Ta ce, "To ai kowa ya tafi ya bar ni." Shiru ya bai ce komai ba. Suna nan zaune a haka, bayan wani lokaci ta kalle shi ta ce, "Yaya Shirin bacci take?" Ya girgiza kai ya ce, "Ai har yanzu bata farfaɗo ba." Da damuwa ta ce, "Ta ji ciwo ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, maybe dai a jikinta ta ɗan ji." Lokaci ɗaya jikin Hidaya ya yi sanyi sosai, a hankali ta ce, "To yanzu wane treatment ake yi?" Ya ce, "Still ana scanning kafin a gano inda matsalar yake. Idan akwai sai a ɗau mataki. Ana jiran wasu sakamako ne." Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Allah ya bata lafiya." Shirin ya ce, "Amin." Suna ta zauna haka har kusan 12 da wani abu. Hidaya ta kalle shi ganin baya ɗaukan wayar kiranta ya ce, Me yasa ba za ki ɗauka ba?" Girgiza kai kawai ya yi ya miƙe ya ce, "Lokacin sallah ya yi, mu je in nuna miki inda za ki yi sallah." Tashi ta yi ta bi bayansa suka nufi ƙofar fita. Hidaya na idar da sallah ta zauna kan bencin tana jiran fitowarsa daga masallaci. Muryarsa ta ji a bayanta, ta juya da sauri, yana kallon ta ya ce, "Me za ki ci?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na jin yunwa." Ya ce, "To ya kamata ki koma gida." Ta ɓata fuska ta miƙe ta ce, "An jima idan su mami suka zo ba sai in bi su ba?" Bai ce mata komai bai fara tafiya ta bi shi. Zaune suka tadda Abba da Babba a bakin ward ɗin. Shiram ya gaishe su. Hidaya ma ta gaishe su da ladabi. Abban su des na kallon Shiram ya ce, "Ya jikin nata? Har yanzu dai shiru?" Shiram ya ce, "Eh, duk scanning da suka fito babu matsala. Saura uku yanzu ake jira." Babba ya ce, "To Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinta." Shiram ya ce, "Amin." Shi dai Abba bai iya ya ce komai ba. Babba ya ce, "Sun dai ƙi barin a shiga a ganta." Shiram ya ce, "Eh, amma insha Allah idan ta farfaɗo shi kenan." Abba ya ce, "To Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinta ya ba ta lafiya." Shiram ya ce, "Amin." Sai ƙarfe 1 su Babba suka bar wajen. Ƙarfe 2 da 'yan mintuna Shiram ya miƙe daga inda yake zaune ya kalli da ya ce, "Na ce ki tafi gida kin ki tafiya. Sannan baki ci komai ba." Ta ce, "To ai kai ma baka ci komai ba." Ya ce, To ki tafi, idan kin ci sai ki kawo min. Kallonsa ta ce, da gaske? Ya ce eh. Ta ce, to zan iya ganin ta kafin wuce? Ya ɗan yi shiru kafin ya bi korido ɗin da kallo, sai kuma ya ce, to taso. Miƙewa ta yi ta bi bayansa, ya buɗe ƙofar ward ɗin ya shiga, ta bi bayansa. Kallon Momi da ke kwance kamar mai bacci Hidaya ta dinga yi. Ta kasa ƙarasawa gun gadon. Shiram ya ƙarasa ya duka yana kallonta, ya fi minti ɗaya kafin ya kamo hannunta a hankali, lokaci ɗaya ya sake hannun ya kai ɗan yatsansa gefen wuyanta. Zame hannunsa ya miƙe, Hidaya daina tsaye sai kallonsa take. Ƙofa ya nufa ya fita daga ward ɗin, ta bi bayansa, zaunawa ta ga yayi kan kujera. Ya riƙe kansa sosai, ta ji gabanta ya faɗi. Ta karasa kusa da shi da sauri ta zauna ta ce, me ya faru yaya Shirin? Jin bai ce komai ba da damuwa sosai ta ce, kamun magana mana, me ya faru? A hankali ya ɗago kansa, hawayen da ke idonsa ya sauko. Komawa baya Hidaya ta lokaci ɗaya tsoro ya bayyana a fuskarta, cikin tashin hankali ta ce, yaya me ya faru? Ka gaya min don Allah. Jin Shirin ya ƙi ba ta amsa ta sakar masa kuka ta ce, ka gaya min yaya. Tattaro ƙwarin gwiwa ya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, mi mata addu'a kawai. Miƙewa Hidaya ta yi tana dubansa, gabanta na faɗuwa ta ce, kamar ya? Ya miƙe shi ma still ya ƙi kallonta, ya kama hannunta suka bar wajen. Kaka ce ta buɗe ƙofar falon da mutanen ke ciki a zaune. Cikin mutanen falon 'yan uwan Abba ne da na kusa da na nesa, sai 'yan uwan Momi ma na falon tare da Hajiya Zuwaira da Sajiya Amina. Duk aka ɗaga kai ana kallon kaka. Kaka ta rushe da wani matsanancin kuka ta zauna nan bakin ƙofa tana nanata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Fatu. Wai dama da gaskiya ake? Dama wannan mummunan labarin gaskiya ne? Babu wanda ya tanka mata a falon. Kaka ta ɗaura hannu a ka ta ce, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da gaske Maryam ta rasu? Ami ta shigo falon sanye tare da Mom Islam da ke biye da ita. Ya kumba dama a nan balkoni ta zauna tana sharɓar ƙwalla. Hidaya dai da Farida na zaune kusa da Mami. Sun yi kukan har sun gaji. Hajiya Zuwaira ta miƙe ta nufi gun kaka ta ɗago ta cikin sanyin murya ta ce, addu'a za ki yi mata kaka, Allah ya gafarta mata. Kaka ta ƙara rushewa da matsanancin kuka ta rungume ta ta ce, wallahi matar kirki ce Maryam, duk abin da aka ga ta yi bai kai zuciyarta ba, zugar shegu ne. Kaf shekarun da ita bata taɓa tanka ni ba. Bata taɓa min rashin kunya ba, duk tsiyarta da fitinar ta shiru take min, kuma an jima ba za ta fasa zuwa ta min magana ba. Ita dai idan ka zauna wajen ta cikinka ne zai gaya maka, amma wallahi ko kallon banza ba za ta maka ba, balle magana banza. Kaf kaina babu mai raga min sai ita, kuma ba dai kaga ta canja fuska ba, don Amadu zai yi maka abu ko zai baka abu, babu ruwanta da wannan. Wallahi ita dai kawai girki ne ba ta sanyi, balle ta baka ka cika ƙoshi. Yanzu Maryam ta rasu, jiya jiya fa ta sallame mu da yamma, wai za ta koma, wai Ahmad ya ce kar ta kwana, har Yakumba ke ce mata ta bari gobe da yamma. Ashe ajali ke kiranta, yanzu ya isilin marayun nan da ta bari ni Fatu. Kuka sosai kaka ke yi, Hajiya Zuwaira na lallashinta. Hajiya Amina hawaye ya kasa tsaya mata, haka kishiyarta ba ƙaramin girgiza su mutuwar yayi ba. Daga ƙarshe Hajiya Zuwaira ta fitar da kaka daga falon sosai aka ji suwar Momi. Ba 'yan uwa ba, ba maƙota ba, yawanci kuma duk kyawawan halinta ake faɗi. Kaka dai ta dage akan bata taɓa mata rashin kunya ba, ko kallon banza bata taɓa mata ba. Yunwar da ta barta da shi ma ta yafe mata duniya da lahira. Har kwana 3 kaka bata daina kuka da jimami ba. Ana zazzaune a falo a kwana na ukun Hajiya Sadiya ta shigo tare da Hajiya Balaraba. Sadiya ta rushe da kuka tana rufe fuskarta da hijabin jikinta. Kaka ta yi matsi-matsi da ido tana kallonta. Sadiya ta karaso tana goge hawayen idonta ta zauna ƙasa ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji ƙar Maryam, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Kaka na mata wani kallo daga sama har ƙasa ta ce, "Sai yau kika ji rasuwan kenan?" Sadiya ta ki ɗago kanta tana matsar kwalla ta ce, "Eh wallahi na yi tafiya na je Sokoto. Garin da na je babu network sai yau na dawo Kaduna, ina dawowa aka sanar min wai Allah ya yi ba Maryam rasuwa." Tana kaiwa nan ta saki kuka da ƙarfi. Kaka ta miƙe tana riƙe carbinta ta ce, "To tashi ki fita. Algunguma maiya 'yar jaraba, Allah isa tsakaninmu da ke." Da sauri Sadiya ta miƙe har tana neman faɗuwa ta nufi ƙofa. Balaraba ma ta miƙe ta bi bayanta da sauri. Kaka ta fashe da kuka ta ce, "Insha Allahu ƙarshen ku ba zai duk ku kuka gurɓata tunanin Maryam. Mata mai kirki babu ruwanta da mugun abu. Kai dai idan za ka zo gidanta ka zo da shirin dinga shiga kicin ka nema wa kanka abin da za ka ci. Amma tsinanun mutane kawai kun nemi halaka ta kuka fara sa ta yawon banza. To insha Allahu muna nan muna mata addu'ar Allah ya gafarta mata ya kuma yafe mata kurakuranta, ko kuma Allah kaɗai ya san yadda zai yi da ku. Duk ku ne sanadin canja halin Maryam." Tunajiya Sadiya da Balaraba suka fita daga falon, kaka ta koma ta zauna tana matsar kwalla. Da yammacin ranar Khalil ya zo gidan tare da Junaid. Kaka na falo da Yakumbo sai ta Rasulu da wasu step sister ɗin Abba. Kaka ta amsa gaisuwarsu cikin sanyin murya ta ce, "Tunda aka yi rasuwa sai yau kuka zo min gaisuwa, Junaidu?" Shi dai Khalil bai ba. Junaid ya ce, "A'a, jiya mun miki gaisuwa kaka, kuma ko da safe mun zo har mun gaisa ma." Kaka ta ce, "Duk na ruɗe, ai mutuwar Maryam ta girgiza ni ɗan nan. Ga mutane kamar kiyashi duk ana ta zuwa mun gaisuwa. Gidan nan ba masaka tsinke, har daga Nijar, Maiduguri da Taraba an zo min gaisuwa. Kaga ai ba zan lura da ku ba." Kuma Ahmadin gaisuwa kuwa shi ma dai da ƙarfin hali yake, mutuwar mata ai babban tashin hankali ne. Shekararsu 39 tare, sai da suka yi aure da shekara 6 marigayiya ta haifi Shirin ɗanta na fari. Junaid ya kasa da kansa ya ce, "Allah ya gafarta mata." Kaka ta goge kwallar idonta ta ce, "Amin, Allah ya yafe mata kurakuranta, mu ma Allah ya kyautata namu ƙarshen." Junaid ya ce, "Amin." Yakumba dai sai satar kallon Khalil take tana wuri-wuri da 'yan idanuwanta. Junaid ya ce, "Shirin fa?" Da damuwa kaka ta cewa ma ya sani, ni dai na ce da ma kukan ya yi yanda duk muke yi, ko zai ji daɗi ya samu salamar rashin kukan ya fi cutarwa. Ɗazu dai ya shigo da ɗan uwan, ban san ko ya fita ba. Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya ƙara haƙuri da dangana." Kaka ta ce, "Amin. Rakiya na can falo, ku shiga ita ma ku ƙara mata gaisuwar. Yau kwananta 3 a gidan ita ma." Miƙewa Junaid ya nufi falon da kaka ta nuna masa. Khalil ya miƙe shi ma ya bi bayansa. Kaka ta bi shi da kallo ƙasa-ƙasa ta ce, "Yo ba sai ya saba zama a cikin jama'a zai sake ba, mutum da ya kamar bus ɗin shirin Indiya ko murmushi bai yi ba. Na ga yadda Hidaya za ta zauna da shi, na ga yadda za ta zauna da shi tunda ta ce ta ji ta gani ba ruwanmu." Yakumba ta ce, To ba dai ita da uban sun ji sun gani ba, har yanzu fa a ɗari-ɗari yake da mutane, abinka da wanda ya saba zaman daji. Mami na zaune a falo tare da Hajiya Amina da Zuwaira. Hidaya ma tana falon da Farida da su Rabi'a da su Zainab. Junaid ya zauna ƙasan kafet ɗin falon ya gaida su Mami. Khalil ma ya zauna ya gaishe su kansa a ƙasa, gaba ɗaya 'yan matan falon suka gaida su Junaid. Hidaya dai na kwance idonta a rufe ta juya. Junaid na kallon ta ya ce, "Bacci Hidaya take?" Mami ta taɓa ta hankali ta ce, "Hidaya." Da sauri ta buɗe ido ta juyo ta miƙe zaune ganin su Junaid ta ce, "Ina yini? Ina yini yaya?" Ya ce, "Lafiya lau, bacci kike?" Ta ce "Uhum." Kallon Khalil da ke kallon ta ta yi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Junaid ya ce, "Ya ƙarin haƙuri?" Ta ce, "Alhamdulillah." Junaid ya ce, "Allah ya gafarta mata." Ta amsa da amin. Kallon mami ya ce, "Shirin na gidan kuwa?"
Mami ta ce, "Eh, yana ɗakinsa shi da su Des, ku je ku duba." Tashi ya yi suka fita falon tare da Khalil. Washe gari mami suka koma gida gaba ɗaya. Gidan ya rage kaka da tawagarta da sisters ɗin Abba har su Rabi'a mami ta wuce da su gidanta. Sosai yaran ke bata tausayi, hakan ya sa ta sa su ɗebi kayansu su koma can gidan nata tare. Tunda suka dawo gida Hidaya gaba ɗaya ba ta da walwala, kai ka ce mahaifiyarta ce ta mutu. Abinci sai ta yi da gaske, sai an yi da gaske take ci. Suna kicin tare da Farida da mai aikin mami suna serving ma kowa abinci a gidan. Farida ta miƙa mata filet ɗin abincin da ta zuba ma Khalil ɗan kaɗan, sanin haka yake ci. Ta miƙa mata abincin ta ce, "Ki kai ma mu." Farida ta Hidaya ta ce, "Ke dai ki kai masa, ba wanke-wanke zan ƙarasa ba." Farida ta ce, "Ba ga Zainab na yi ba, me kuma idan kin kai masa abinci?" Hidaya dai bata ce komai ba, can ta amshi filet ɗin ta ɗau wani filet ta rufe, sanin ba a lokacin zai ci ba idan an kai masa. Ta juya ta fita a kicin ɗin. Sama ta wuce ta buɗe ɗakin Junaid ta ga baya ciki. Ta ƙarasa ɗakin ƙarshe da ke wajen don yawanci nan yake zama yanzu. Ta buɗe ƙofar amma gaba ɗaya ba ta yi sallama ba. Sai da ta ji ya amsa sannan ta gan zaune ta gan shi yana danna laptop. Ya daga kai yana kallon ta shi ma har ta ƙaraso ta ajiye plate ɗin ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Kin gama zaman makokin?" Ta ɗan kalle shi bata ce komai ba ya ce, "To Allah ya gafarta mata. Na ga kamar kun shaku da ita sosai ko?" Sake kallonsa ta yi still ta ƙi cewa komai, ya ci gaba da abin da yake a laptop. Ta juya za ta fita ya ce, "Hidaya." Juyowa ta ya nuna mata kujera ya ce, "Zauna mu magana." Ba musu ta dawo ta zauna tana kallon shi, ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Kamar na ga baki son auren yanzu ko?" Ta ce, "Kamar." "Karatu kike son ci gaba ko?" Ta ɗan kalle shi ɗin bata ce komai ba ya ce, "Ki yi min magana." Ta ce, "Me yasa ka tambaye ni haka?" Ya ce, "Saboda na kula kin canja." Ta haɗe rai ta ce, "Wani irin canji?" Ya ce, Na ga na baki son auren, kina da wani tsarin daban." Ta girgiza kai ta ce, "Ni ba ni da wani tsari kuma ni ban ce maka ba na son auren ba." Ya ɗan yi murmushi cikin sanyin murya ya ce, "Kar ki damu Hidaya my heart. Zuciyata gaba ɗaya wani lokacin haka take, na san damuwarki kenan da irin ciwon zuciya nima da nake da shi, kar ki damu da haka, kawai dai naki ke komai da bambanci tsakanina da ke, ki yi haƙuri, ni ba zan miki aure na ba. Ina bar ki ki ci gaba da karatunki ne to." Hidaya ta girgiza masa kai hawaye na sauka idonta ta ce, "Ni ban ce haka ba, kai ma kusan ka san na damu da kai, ba na son wani abu ya same ka, ni ban ce ba na son auren ba. Kawai dai ina son kada ka dinga ƙoƙarin hana ni mu'amala da yayin nina ne kawai, don haka ka yarda da ni, ni ba zan taɓa cin amanar ka ba." Shiru yana kallon ta ya miƙe ya isa gabanta ya ce, "Ba zan hana ki mu'amala da su ba amma kuma ni ma kada ki hana ni kishin ki." Ta sauke idonta ƙasa ba ta ce komai ba. Da daddaren ranar Hidaya ta fito ɗaki za ta kai kwaf ɗin da ta sha shayi kicin. Ta tadda mami da Shirem zaune downstairs. Kansa a ƙasa mami na yi masa magana cikin kwantar da murya, shi dai bai ce komai ba. Tun rasuwar mom ɗinsa wannan ne ganinsa na biyu da ta yi. Ta wuce kicin ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta fito. Bata ƙaraso cikin falon ba ta gaishe shi cikin sanyin murya, ya ɗaga kai ya kalle ta ya amsa. Mami ta ce, "Ki kawo masa abinci." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, na ƙoshi." Mami ta ce, "A'a, sai ka ci." Shiru ya bai ce komai ba Hidaya ta juya a sanye ta koma kicin ɗin. Ko da ta fito da tire ɗin abinci mami ta riga ta bar falon, ta ƙarasa ta ajiye masa tire ɗin gabansa. Tana kallon shi a hankali ta ce, "Ya ƙarin haƙuri ya Shirin?" Ya ce, "Alhamdulillah, kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Bai kuma ce mata komai ba ta zauna nan ƙasa ta ce, "Ya Shirin, please ka kwantar da hankalinka. Kar ka faɗa rashin lafiya." Ya dan mata murmushi ya ce, "I'm okay." Ta ce, "No, ga shi ka rame." Ya ce, "Ƙatuwa kike son zama kamar ki?"
Ɗan murmushin ƙarfin hali ta bata ce komai ba ya ce okay, zauna mu yi magana. Ba musu ta zauna nan ƙasa tana kallon shi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce ina so in tambaye ki wata alfarma. Ta gyaɗa mishi kai ta ce ina ji. Ya sauke idonsa ya ce ki yafe wa momi na Hidaya. Ji ta zuciyarta ya yi rauni sosai. Ta girgiza masa kai hawaye na idonta lokaci ɗaya. Cike da ƙarfin hali ta ce ni bata taɓa mun komai ba ya shirin. Cikin sanyin murya ya ce no Hidaya. Ni dai ina roƙon ki gafara ne, ki yafe wa mahaifiyata akan duk abin da ya faru don Allah. Ta goge idonta ta ce na yi wannan tuntuni, Allah ya gafarta mata. Ya ce amin. Ya shirye-shirye? Ta ce na me? Ce na bikinki. A hankali ta ce ba a fara ba tukun ai. Ya ɗan yi shiru ya ɗaga kai ta kalle shi ya ce to Allah ya kai mu lokacin lafiya. Ki turo min su Rabi'a. Ta ce to. Daga haka ta miƙe ta wuce sama. Mami da iyayen Hidaya sun so a ɗage bikin da ya rage saura sati 3 yanzu saboda rasuwar momi, amma Abba ya ƙi amincewa da haka, wannan ya sa aka bar bikin lokacin da aka sa. Bayan sati 2 da rasuwar momi kuma aka hau shirye-shiryen biki, duk da ko kaɗan bai ma iyayen Hidaya da mamami daɗi ba, sai dai abban Hidaya ya ce ɗaurin aure kawai za a yi, walima babu sai walima, babu wani event. Biki saura kwana 10 Hidaya ta koma Kano ta private jet na Abba da su Farida da su Rabi'a. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.